Wannan shiri da za ku kalla, Alhaji Nura Maidamax, shugaban kamfanin Maidamax Nigeria Limited, tare da haɗin gwiwar Sunna TV su ne suka ɗauki nauyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 5, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na biyu a cikin karatunmu da muke gabatarwa ga iyayenmu mata a wannan gari na Kumo a Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau maudu'inmu, topic ɗinmu, abinda za mu tattauna a kai shine kishi, kishi da rabe-raben kishi. Idan aka ce kishi, akwai kishin kai, akwai kishin al'umma, akwai kishin addini, akwai kishin ƙasa, akwai kishin miji, akwai kishin kishiya. Duka waɗannan abubuwan insha Allah za mu tattauna a kansu a taƙaice. Wataƙila ya ɗauke mu darasi ɗaya, biyu, uku ko sama da haka. Abu na farko shine dukkan mutum mai hankali, mai falala, mai daraja baya yadda mutuncinsa ya zuba. Ina magana akan kishin kai kenan. Mutunci, Bahaushe ya ce madara ne. Duk lokacin da madara ta riga ta zube, to shikenan ba za a iya kwashe ta duka ba. In an iya kwasan wani ɓangare, to wani ɓangare bai zai kwasu ba. Kada ki bari mutuncinki ya zube, ki zama mai kishin kanki. Suka ce al'irdu mahallu sana'i wat tamjidi. Mutunci shine mutum yake yin abin da za a yabe shi akan mutuncinsa. Kuma duk mai hankali yana ƙoƙarin ya kare abin da zai zubar masa da mutuncinsa da kimarsa. Da kare mutunci ne addini yake zamantowa abin sha'awa. Da kare mutunci ne ake samun jamalul insaniya, shi kansa mutum ya zama abin sha'awa. Da zubar da mutunci da wulaƙanta shi, ɗan adam yakan zamantowa tozartacce, dabba ma tafi shi kima. Idan kika zubar da kima ki ya ke yar uwa, kika zubar da mutuncinki, to dabba ma sai ta fi ki daraja. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake faɗa cewa idza rahalat al-ghayra min al-qalbi tarahalat al-mahabbatu, bal tarahala ad-din kullu. Idan mutum ya zama bai da kishi, ko namiji ko mace, kishi abun so ne, akwai na kirki akwai na banza. Yanzu muna magana akan na kirkin. Yayin da kishi ya ɓuya ga mutum, To soyayya ma tana fita daga zuciyarsa. Duk matar da ba ta da kishi, to za ki ga ba ta iya soyayya da mijinta ba. Kai, Ibn Qayyim ya ce addini ma gaba ɗaya yana iya tafiya. In ba kishi sai ga mutum ya rasa addini. Kenan anan abin da ake da buƙata ake yar uwa, ba koyaushe ake faɗa da mace akan tana da kishi ba. Ba a son ma mace ta zama ba ta da kishi kwata-kwata, ba a so. Lalle ya kamata ta zama tana da kishin, amma za mu yi bayanin wani irin kishin ake so ta zama tana da shi. Yayin da mace ta zama ba ta da kishi, to za ga wallahi ba ta damu da ƙaunar mijinta ba, saboda ba ta da kishi. Kuma a gabanta zai iya yin barna, ya yi ta'adi, ya alaƙa da wasu matan na banza, tunda ita ba ta da kishi ba za ta yi magana ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama min ashaddin nasi ghairatan ala aradihim, su suka fi kowa tsananin kishi akan mutuncinsu. Kenan ana son ki zama ko ka zama mai kishi akan mutuncinka. Duk abin da zai taba miki mutuncinki kar ki bari. Duk abin da zai taba maka mutuncinka kar ka bari. Wata rana manzo Allah yake cewa sahabbansa, idza dakhala ahadukum ala ahlihi wa wajada ma yuribuhu, idan ɗayan ku ya shiga gida wajen iyalinsa sai ya tarar da wani abin da yake shakka bai gamsu da shi ba, me zai faru? Sa'ad ibn Mu'az wani sahabi ne, Sa'ad ibn Mu'az sunan shi. Sai ya tashi ya miƙe. Ya ce yanzu ya manzan Allah, mutum ya shiga gida ya tarar da wani abu, abin da suke nufi kamar mutum ya shiga gida ya tarar da wani namiji a tare da matarsa, wal iyazu billah. A nan ne za ku ji, a wannan hadisin ne za ku ji cewa lalle namiji ya fi mace kishi. Annabi cewa ya yi, idan ɗayanku ya shiga gida ya tarar da wani a gidansa da bai gamsu da shi ba, kamar ya tarar da wani namiji a wajen iyalinsa, to ya kafa masa shaida huɗu, sai ya kafa shaidu huɗu kafin ya yi hukunci. Sai shi Sa'ad ibn Mu'az sai ya tashi ce yanzu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in shiga gidana in tarar da wani namiji a wajen matata sai na kafa shaida huɗu. Na rantse da ubangijin da ya turo ka da gaskiya, duk ranar da na shiga gida na tarar da wani akan iyalina, wallahi sai na sare masa kai. Zan sa takwabi in sare masa kai, in kashe shi. Na rantse maka da Allah, in ya so Allah ya yi abin da zai yi da ni bayan na mutu. Kun ji kishin maza ko? Kun ji yadda ake so namiji ya zama mai kishin matarsa. Wani annabi yana cewa a kafa shaidu guda huɗu in mutum ya je ya tarar da wani a gidansa da matarsa, ya kafa shaida huɗu. Wannan sahabin ya ce tab, ai ciwon abun ya fi ƙarfin in tsaya in jira sai na kafa shaida mutum huɗu, in ga wani da matata sai na kafa shaida huɗu. Ai ya Rasulullahi, kawai kansa zan sare. Ya ce in ya so daga baya Allah ya yi abin da zai yi da ni. Sai manzo Allah ya juya kansa bai ya kalle su, ya ce da su, ata'jabuna min ghairati Sa'ad? Kuna mamakin kishin wannan sahabi mai suna Sa'ad ibn Mu'az? Mamakin kishinsa kuke? A nan gurin iyayena mata, ashe maza ma suna da kishi.
Namiji yana da kishi. Yanzu wannan ya yi kishi ko bai kishi ba? Ya ce sai ya kashe mutumin in ya tarar da shi a gidan matarsa. Kawai sai manzon Allah ya ce to wallahi la'ana aghyaru minhu, wallahi ni na fi Sa'ad kishi. Ni Annabi Muhammadu, ni manzon Allah, yanzu manzon Allah ya ce wallahi ya fi Sa'ad ɗin nan kishi. Idan har kuna ganin Sa'adu yana da kishi, ya ce zai kashe wani in ya gan shi tare da iyalansa, ya ce to zafin kishi ni na fi shi. To ni kuma wallahu aghyaru minni, Allah ya fi ni kishi ne kuma. Shi yasa yau cikin karatunmu za mu yi bayani akan kishin Allah. Don Allah ma yana da kishi, Allah da kansa yana da kishi. To za mu yi bayani akan yaya kishin Allah yake. Yace wa min ajli ghairatillah, saboda kishin Ubangiji ne ma harrama alfawahisha, ya haramta aikata alfasha, ma zahara minha wa ma batan. Allah ya haramta aikata saɓo saboda kishi. Allah baya so, ya hana a zo a bi shaiɗan. Don haka ma ya haramta saɓo ga baki ɗaya. Dan duk wanda ya aikata saɓo kamar ya saba wa Allah ne, ya yi wa Allah kishiya, ya bi shaiɗan. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. A wannan hadisin abin da nake so mu gane, ya ku iyayena mata, ku gane cewa duk wani ɗa namiji na ƙwarai, na kirki, mai gidan ƙwarai, ya kamata ya zama mai kishin iyalinsa. Ki daina jin haushin mai gidanki saboda yana duba wayarki. Ki daina baƙin ciki kina ɓata rai akan mai gidanki saboda ya ji kina waya da wani namiji yana tambayan waye. Ki daina fushi da mai gidanki saboda bai yadda da alaƙa da kike yi da ƙawayenki su wance su wance ba, dan ya san ba matan kirki ba ne. Ki daina faɗa da mai gidanki saboda ya shigo gida ya ga kina sakaci akan maza, ko ya ga namijin da bai yadda da shi ba a gidansa. Kuma ki daina faɗa da mai gidanki dan ya haramta wa ƴan uwanki shiga gidansa. Akwai ƴan uwan da ba su da kirki, ƴan uwan mata ne amma ba su da kirki, ba su da kamewa, ba su da mutunci. Da haka mai gida in ya ga dama zai iya cewa wani kar ya sake zuwa gidana a cikin ƴan uwanki, bai yi laifi ba, saboda kishin matarsa. Amma duk mijin da zai bar matarsa kara zube, sake ba kaidi haka, to nan ba cikakken namiji ba ne. Bari in gaya muku wani hadisi wanda za mu zo kansa an jima kaɗan. Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidansa, kawai sai ya tarar da wani mutum a ɗakin Nana Aisha. Yana shiga sai ga namiji. Kun ga ita Aisha tana cikin ummatul mu'minin. Sai ya ce, ya Aisha, waye wannan? A take annabi ya magana. Ya ce, waye wannan? Ban gane shi ba. Ran annabi ya ɓaci, ya shiga fushi da damuwa. Sai ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan uwana ne minar rada'a, ɗan uwana ne, tare aka shayar da mu nono da shi. Ma'ana kamar sun sha nono ne tare, ba ma kamar ba ne, tare suka sha nono a gidan da ake shayar da su. Ta ce da ni da shi wance ta shayar da mu nono. Kin ga kenan ya zama muharraminta. A ƙa'ida duk wanda ka sha nono da shi ba zai taɓa aurarka ba. Wanda ka sha nono da shi ba zai taɓa yiwa ya zo ya sha'awarka ba. Babu alaƙar aure da kai da shi. Sai manzon Allah duk da haka ya ce, ya Aisha, ya kamata ku rinka dubawa ku san waye da waye za ku rinka shigo da shi gidanku. Ashe annabi ma yana da kishi, wanda akwai babi mai zaman kansa za mu yi magana akan kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Irin al'ada da muke da ita ta Bahaushe, Bafulatani, barin gida sakakai.
Sake ba kaidi, kowa ya shiga gida kamar tasha. Gidanki kullum a cike yake da maza. Ko kaga matar aure tana buɗe jikinta, ba ta saka hijabi, tana alaka da maza a gida. Wannan haramun ne, la yajuz, bai halatta ba wallahi. Bai halatta ba. Ku kiyaye mutuncin ku, ku kiyaye gidajenku. Kullum muna yi muku bayani cewa ba daraja bane, ba kima bane, ba mutunci bane mace ta zama gidanta ba shi da tsarki. Gidanki kamar motar haya, kowa shiga yake yi. Ƙannen mijinki, yayyen mijinki, dangin mijinki, kin mai da su kamar abokananki, kamar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan rashin kima ne, wannan rashin daraja ne, rashin sani ya kamata ne. Muna fatan a ga canji a rayuwar mata a gidajensu. So kishi dole ne a same shi a rayuwa, ba zai yiwu a ce ba a kishi ba. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya haramta samuwar kishi, to kamar ya haramta samun tsarkin rayuwa ne. Matukar mutum ya ce kada a yi kishi, to ya ce rayuwa ta zama cikin ƙazanta ne. Kuma wannan mutumin ba shi da bambanci da dabba, bahimatul an'am. Manyan mutane, manyan mata masu karamci, masu mutunci, su ne suke yin kishi. Wannan gabar magana ta farko kenan. Yanzu na so zan ba mu kissa da labari na kishin Larabawa a da, yanda Larabawa suke da zazzafan kishi. Ku ga yaya suke yi. Larabawa da a lokacin jahiliya suna binne ya mace. Ina jin na taɓa gaya muku a karatu, da an haifi ya mace ana binne ta. To za mu ji labari me dalilin da ya sa Balarabe a da a lokacin jahiliya suke binne 'ya'ya mata da ran suke kashe su. Me dalilin faruwar haka din? Amma sanannen abu ne a tarihi, da wahala a samu al'ummar da take kare mutuncin 'ya mace a duniya irin Balarabe. Ku faɗa kan ku tsaye, ba wanda yake kula da mutuncin mace, ya san darajar mace, yake tsare ta irin Balarabe. Duk da an ruwaito suna binne ta ɗin. Macen nan kuma kowace ce, ko uwa, ko mata, ko ‘ya, ko ‘yar uwa, ko dangi, ko maƙociya ne. Wallahi Balarabe zai iya bayar da rayuwarsa don ya kare maƙociyarsa mace, ya kare mata mutunci, kada a taɓa mata mutuncinta. Da haka Allah ya tsare musu darajarsu da mutuncinsu tun a wancan lokaci. Saliman min ad-danasi, suka kubuta daga ƙazantar rayuwa, kuma ba a isa a taɓa musu mutuncinsu tun a wancan lokacin. Tarihi ya tabbatar babu abin da yake tada hankalin Balarabe suke bala'i suke faɗa irin a taɓa musu mace, a taɓa mutuncin mace. Shi yasa duk irin yaƙin da za su iya yi da faɗa cikin rikici da hayaniya da tashin hankali, wallahi a shirye suke za su yi shi in an taɓa musu mutuncin ƴa mace. Shi yasa aka ruwaito sun fi kowa kishi. Sukan kare darajar mace, ke kya ce mahaifiyarsu ce ta bawa wannan matan nono. Haka wani mai littafi Al-Ghaira Walal haira ya kawo wannan kissa. Suna da sharaf, ma'ana suna da ɗaukaka, kuma sun faɗa cewa wa kawukansu al'umma tana samun ɗaukaka ne in ta tsare mutuncin matanta. Aka samu al'iffa wa ta'affuf. Suka ce li'annal udwana alal a'rad, cin mutunci, kai farmaki da ta'addanci wa kan wa mutuncin mace ko mutunci gaba ɗaya, wannan yana sabbaba yaƙi da faɗa. Suka ce labudda min alghairati ala al'irdi hatta la yukhdash. Dole ne mu kare mutuncinmu, mu kare kishinmu, don kar a zo a taɓa mana mutuncinmu. Da haka kamewa, mace ta zama mai kamewa, namiji ya zama mai kamewa, kuma a tsare mutuncin matan nan, da shi ne suka samu shugabanci, da shi ne suka samu shaja'a da karam, jaruntaka da karamci. Kun san ko me yasa suke binne matansu? Da Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al mau'uda, ya mace da aka je aka binne ta. Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa cewa da idan mutum aka haifa masa ya mace, sai ya ɗauke ta ya kai ta, sai ya bari sai ta girma shekara 6 7, sai ya sa uwarta ta mata kwalliya, ta mata ado, sai ya tafi da ita daji, sai je tona rami mai zurfi wanda sai an leƙa za a hango cikinsa, sai ya ɗauki wannan ya macen sai ya tsunduma ta, ya jefa ta a ciki. Kawai sai fara ɗiban ƙasa yana zuba, tana ihu tana kuka, yana zuba, tana ihu tana kuka, yana zuba, har sai ya binne ta gaba ɗaya. To wannan ɗabi'a ta binne ya mace daga ina aka samo ta? Asali a tarihi an ce saboda tsabar ƙoƙarin kare mutuncin mace ne fa yasa ma suke binne ta wai. Sai kuma abin ya zo ya juya. Makhafata luhuqil ari bihim, saboda ba sa son wai kaskanci da abun magana ya same su, shi yasa ma suka fara binne 'ya'ya mata. Ƙabilar farko cikin ƙabilun Larabawa da ta fara binne 'ya mace ita ce ƙabilar Rabi'a. Wata rana ne aka sace wata 'ya ta sarkin garinsu, ƙabilar Rabi'a, aka sace musu 'ya kuma 'yar sarki. Aka yi ta fafatawa da aka samu labarin inda 'yan nan take. Wallahi ba a karɓi 'yan nan ba sai da sulhu, sai da aka yi yarjejeniya zaman sulhu aka ba da wannan 'ya ta sarki. Yarinya ta je ta daɗe a can inda aka sace ta, ta ɗauki lokaci. Abin mamaki, da aka dawo da yarinya gidan iyayenta, sai aka ba ta zaɓi, shin za ta zauna a wajen iyayenta ko so take ta koma can inda aka ɗauke ta ɗin? Wallahi ɗabi'a irin ta ɗan adam, yarinyar nan kawai ta ce ita gwanda a maida ita can inda aka sace ta. Ina jin wataƙila akwai kayan daɗi ne a can ko? Kun san mata suna son maiƙo. Wataƙila akwai maiƙo ne a can. Kawai sai ta ƙi iyayenta a take. Kuma kar ku manta fa, wato Allah ya sauwaƙe, iyayen nata ga su aka nuna mata su a ido ta gansu, aka kawo ta gida, sai ta ce sam, ita gwanda mai da ita can. Daga nan ne mahaifinta shi wannan Amiri jagora, kawai fushi ya kama shi, ya ce ku je ku tona mun rami in binne ta. Da wannan kaskancin da wulakancin tana ‘yata, a sace ta ta koma wajen wasu, wataƙila su je su yi ta'adi barna da ita. Da in ga wannan baƙin cikin a raba ni da ‘yata mace, wallahi gwanda in je in binne ta a cikin rami. Haka mutanen suka je suka tona masa rami, ya je ya ɗauki wannan ‘ya da ranta ya danna mata ƙasa ya binne ta. To daga nan ne aka samu tarihin binne ‘ya mace. Kuma wannan ɗabi'ar kawai sai ta yaɗu a cikin Larabawa. Haka aka yi ta yi a lokacin jahiliya, ba musulunci.
Nura Mai Damask Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Sarepta Damask, VIP Damask, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Waganbari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai Damask Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai Damask Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
To da musulunci ne ya zo, Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai ya hana, ya ce wannan zalunci ne, kar a sake binne mace. A nan nake so iyayena mata su gane, ashe addinin musulunci shine addinin da ya sama muku yanci. Addinin musulunci shine ya kare muku mutuncinku. Addinin musulunci shine ya darajta ku, ya ɗaukaka ku, ya kimanta ku, ya mai da ku mutane. Ba wannan rayuwa ta ƙarya da ake yi ba, ana raba ku da addinin ku, ana raba ku da tarbiyyar musuluncin ku, ana nuna muku rayuwar ƙarya, rayuwar turawa, rayuwar zalunci, wai ita ce rayuwa mai daɗi. Har a ce miki wai saka hijabi takurawa kai ne, har a ce miki wai zaman aure matsantawa kai ne, har a ce miki wai biyayya ga miji, da'a wa miji, wai wannan wai rashin wayewa ne, wai kowa ya rayuwarsa. Wannan ta kai lalacewa yanzu a wasu ƙasashen, hatta kai ga namiji ya auri namiji. Yanda ake bikin mace da namiji, wallahi haka ake zuwa namiji aje a yi taro ya auri ɗan uwansa namiji. Saboda irin waɗannan halaye da ɗabi'u da suke faruwa na rashin kyautawa. Ko a koya wa mace ta nemi ‘yar uwarta mace, mace ta mai da ‘yar uwarta mace ma mijinta. Yadda mijinta zai zo ya mata, shi ma ita ma wannan mata haka za ta zo ta yi mata. Allah raba mu da wannan muguwar ɗabi'a. So musulunci sai ya haramta binne ya mace, ya ba wa mace ainihin wato daraja. Daga baya al'amura suka canja, Larabawa sai suka mai da ya mace aibu ne ma a auri ma ya macen, har ma a haifi ya mace kai, Har ma ta kai ga idan mutum aka masa haihuwa a gidansa, ya tama'ar wajhuhu idza bushira bil unsa, fuskarsa sai ta turbine, ta yi baƙi ƙirin, ya shiga damuwa da ɓacin rai yayin da aka yi masa bushara da ya mace. Da zaran mutum ya dawo gida an ce matarsa ta haihu, me aka haifa? Ya mace ne, to shikenan sai ya samu ɓacin rai. Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Idan ɗayan su aka yi masa bishara da ya mace, kawai ransa sai ya ɓaci. Me yasa aka haifa masa ya mace? Ya shiga damuwa da fushi. Laifin matar shine ta haifan masa ya mace. Har ɓuya mutum yake yi. To kun ga irin wannan ɗabi'a a hankali a hankali yanzu shine take shigowa cikin al'ummar mu. Bala'in ƙiyayya da 'ya'ya mata. Ki ga mijinki yana ta faɗa da ke saboda kina haifan 'ya mace. Akwai matar da ta zo ta same ni take cewa malam ka taimaka min da addu'a, ka taimaka min da shawara. Ba na zaman lafiya da mai gidana, kullum cin mutunci, zagi da wulakanci. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi ni Allah ne ya min arziki, zan ce ma ba ya jarrabe ni ba, kullum in dai zan haifu ni mace nake haifa. Da haka sai zo yana mata gatsali, aikin banza, baki da aiki, baki da aiki sai haifan 'ya'ya mata. Ni wallahi na gaji. Ka gaji? Abinda Allah ya bayar ka gaji da shi? Ta ce wallahi malam baya kula da ni, baya bani abin da ya kamata ya bani, ya bani a cikin datti, a cikin ƙazanta, ya ta tozarta ni, yana wulaƙanta ni, shi wai ɗa namiji yake so. Wannan bai da bambanci da wani da ake ce da shi Abu Hamza ko Abu Jandal, da yake da matarsa tana haifa masa 'ya'ya mata, kawai sai Abu Jandal sai ya ƙaurace mata, ya daina zuwa ma yana kwana a gidanta. Ranar girkinta kawai sai ya tafi gidan makota ya je ya kwana, saboda kawai shi yana da matsala, matarsa 'ya'ya mata suke haifa. Take cewa mali abi jandalin la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla narida albanina, hatta ce wa inna ma nu'ti alladhi u'tina. Me yasa mijina Abu Jandal ko Abu Hamza a wata riwayar baya zuwa ya kwana a gidana? Ranar girki na sai ya gudu ya ƙi ya kwana a gidana, sai ya tafi gidan makota ya kwana. Wai yana fushi, wai saboda wai ina haifan yaya mata. Ta ce to ai mu mata abin da aka bamu shi muke bayarwa. Abin da take nufi, ai ba ita kaɗai ta zauna ta haifi ya macen ba, ba yanda za a yi mace ta haifi ya mace ba ta haɗu da namiji ba, ai ba sai da ta yi aure ba. An taɓa samun wanda ba ta da aure ne ta zo ta haifi ya mace? Kenan haɗuwarsu da ita da shi shine ya sabbaba samun ya mace. Yanzu mu anan abin da ake yi sai a ce ɗan kwali ne ko wando, a waya zai bugo don wulaƙanci ya tambaye ke, zani ne ko wando, ɗan kwali ne ko hula. Idan ta ce ɗan kwali aka samu, an samu matsala kenan. Idan hula ne ita ake so. Kuma ba a sani ba, da yawa 'ya'ya mazan da ake haifa sai su zama bala'i wa mutane. Yanzu 'yan shaye-shaye da ake da su, da 'yan kalare, da 'yan daba, da 'yan mai, duk ba 'ya'ya maza ba ne? Wani lokacin mai 'ya'ya matan wallahi ta fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Wanda yake da 'ya'ya matan wallahi wani lokacin bai da tension da bacin rai. Da wahala a gida kiga an tara 'ya'ya mata uku, huɗu, biyar duk sun lalace. Ana iya samun ɗaya ta lalace. Kuma yanzu idan za ku rinka irga gidajen da 'ya'ya mata suka lalace, sai ki irga gida 70, sai kin ci sa'a ki samu gida biyar, shida da aka samu 'ya mace guda ɗaya ta lalace ta zama karuwa. Yanzu bari in gaya muku wani abu guda. A garin nan gabaki ɗaya da za a ce ku irga 'ya'ya mata karuwai a nan garin, karuwai, 'ya'ya mata karuwai wanda suka shiga sana'ar karuwanci, suke shaye-shaye, wallahi za ku daɗe ba ku samu ba. Ban ce babu ba, amma ba su da yawa. Amma in an ce ku irga 'ya'yan musulmi, 'ya'ya maza a garin nan masu shan giya, 'Ya'yan musulmi mazinata, yara ƙanana samari matasa mazinata, yara ƙanana samari matasa masu riƙe adda suna saran mutane suna ƙwace musu waya, yara ƙanana maza matasa masu zuwa suna dabanci suna ta'addanci, wallahi ba za ku iya irgawa ba. Kaga yaro yana tafiya ɗa namiji yayi kitso, yayi kitso. Kaga yaro yana tafiya ɗa namiji duwawunsa a waje, wai gayu ne. Yanzu a garin nan akwai lungunan da ba sa biyuwa. Magariba tana yi wallahi za a ɗaga maka sanda ko a ɗaga maka adda ko ka bada waya ko ka ci uban duka. Waye masu yi, maza ne ko mata? Maza. Kenan 'ya'ya matan alheri ne. Kuma ya tabbata kamar yadda mun sha faɗa, tausayi da jin ƙai da taimakon iyaye da yawan tunawa da iyaye da taimaka musu, wallahi ba a kai 'ya'ya mata ba. Idan mutum yana da 'ya'ya mata wallahi sun fi kulawa da shi. Yanzu ɗanki namiji zai iya yiwa tun da ya shiga university ya je karatu ya kama aiki ya je ya auri 'yar matarsa, kun yi sallama da shi kenan. Gaba ɗaya rayuwarsa hidima zai je ya ta yi wa matarsa. ‘Yarki mace da kika aurar da ita kuwa, in Allah ya so ya yadda, duk inda ta kai wani ɗan lokaci ta samu wani abin alheri sai ta tuna da uwarta da ubanta. Wannan sanannen abu ne. Ga son zuwa gida za ta kai ziyara ta gaida iyayenta. Yarinya da ta ɗan ɗauki lokaci bata ga iyayenta ba, ta ga tana sha'awar mijinta ya bata dama ta zo ta gaida iyayenta. Amma wallahi ɗanki namiji sai shekara 3 bai zo wajenki ba. Shekara 3, 4, wallahi akwai wanda shekara 10 bai yi ido biyu da uwarsa da ubansa ba, kuma ba abin da ya shalle shi, ba abin da ya dame shi. Idan matarsa mai wayo ne mai ƙoƙari, za ga tana tura shi gidan iyayenta. To ashe iyaye ya kamata ku gane cewa haifan 'ya'ya mata din ba illa bane, alheri ne. An wayi gari yau hatta matan za ku ga akwai wanda suna kyamar 'ya'ya mata. Ita fa mace ce, wai ba ta so ta haifi 'ya mace. Na'am, na yadda in kin haifi 5, 6, 7 mata zaki sha'awan Allah baki namiji. Amma ina gaya muku wallahi waɗannan 'ya'ya matan akwai alheri da albarka a tattare da su, kuma sun fi jin ƙai, kuma sun fi tausayi. Ban ce 'ya'ya maza ba sa yi ba, suna yi. Ni ma ɗin da nake magana ni ma namiji ne. Kuma sun fi shiga jikin iyayensu. Dan yanzu ki ga in kina da 'ya'ya maza da mata, wanda ya fi shiga jikinki yake tare da ke wallahi 'ya mace ce. 'Ya mace kullum tana makale da uwarta. Amma yaro namiji da ya fara ball kin rabu da shi. Yana fara buga ball kin rabu da shi. Allah ya mana afuwa. Da haka ya koyan wana, ku sani su Larabawa a wancan lokaci ga dalilin da yasa suka fara kashe 'ya'ya mata, sannan kuma ga dalili daga baya abin ya juya suka zo suke ƙiyayya ga 'ya'ya mata. Duk da cewa a cikinsu akwai masu ganin matan, musamman masu addini a yanzu, subhanallah, halitta ce mai daraja, halitta ce mai kima. Shi yasa Qur'ani ma yace ka annahunna bidun maknun. Imrul Qais yace wa baydatu khidrin la yuramu khiba'uha. Sun ɗauke ta wata aba ce mai daraja, wata aba ce mai kima, ta yadda ba sa bari a zubar da mutuncinta. Yanzu yau inda zaki je ko aikin hajji ko umra, zaki ga balarabe yanda yake kula da matar. Sai ga mutum ya taho da matar suna tafiya yana riƙe da hannunta. Idan an zo titi za a tsallaka, shi zai riƙe ta, ya riƙe hannunta ya tsallakar da ita. Mu ko yanzu ai dai ya ce ki dalla ki tsallako, in za ki tsallako ki tsallako, in ba ki tsallako ba ki je motar ta buge ki. Bahaushe ba Fulatani kenan. Wai wani ne wai za su je wai unguwa, wai in sun fito da matarsa za su je unguwa, yana zuwa yana buɗe mata mota. In ya zo sai ya buɗe mata mota sai ta shiga.
Shine abokanansa suka ce masa, ka amma lallewa ne cikakken banza ne kai wallahi. Ce me ya faru? Yanzu kai in banda banza ne kai ba, yanzu matarka za ka rinka buɗewa mota ta shiga mota? Ai sai ta rena ka ai. Haka suka ziga shi, suka hana shi buɗe mata motar nan. In ya zo ya zauna sai ya ɓata rai, ce buɗe ki shiga. In ana neman al'ummar da take wulaƙantar da mace, aka samu Bahaushe ba Fulatani, to sai a yi fatiya. Kuma ana neman al'ummar da take son a yi mata hidima, mutum yana son matarsa ta yi masa hidima, ka samu Bahaushe ba Fulatani, shi ma sai ka yi fatiya. So a taƙaice abin da nake so na gaya muku, su mata al'umma ce mai daraja mai kima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su daraja da kima a addinin musulunci. Amma an ruwaito Larabawa suna da kishin matansu saboda tsabar son matan da suke yi. Amma mu yau abin zargi ne sai a ce a ai wane yana son mata ai. Ba wai son mata son banza ba, a'a, ko a gidansa watakila yana son 'ya'yansa mata, ko kuma yana son iyalinsa yana kyautata musu, sai ya zama abin zargi, wanda wannan aibu ne wallahi. Aibu ne a aibanta mutum dan yana son iyalinsa. To in bai so iyalinsa ba zai so? Kuma ba laifi ba ne dan mutum ya nuna ƙaunarsa sosai akan 'ya'yansa mata, saboda mata suna da abun tausayi. 'Ya'ya mata abun tausayi ne ƙwarai da gaske. Ana son mata su zamanto masu kunya, alhaya'u wattasatturu, da rufe jikinsu, su zamanto kuma masu cika alkawari. Shi yasa har ma wani yana bayani akan kamewar mata tun a da, matan masu kiyayewa, masu kame mutuncinsu. Yace muna'amatun ma yustata'u kalamuha ala babiha min an tuzara wa raqibu idza ghaba fiha al-ba'lu lam tafshi sirrahu wa tarda iyab al-ba'li hina ya'ubu. Wani ne mawaki yake faɗa, muna'amatun ma yustata'u kalamuha, mace ce mai kiyayewa, tana cikin ni'ima, tana cikin mana'a, tana cikin kare kanta. Wallahi magana ma da ita ba a iya yi. Idan wani ya zo wajenta baya iya mata magana saboda ta tsare darajarta. A yanzu ɗin ku lura, duk macen da ta kare kimanta wallahi ba a iya mata magana. Samarin banza da suke tsaye da mata a titi suna ke ji mana, a wallahi ba mata kirki bane. Duk wata aka yi mata ya gama wulakanta ki, ya tozarta ki, wai a kira ki wai da fito. Wai macen da take da hijabi, take da niqabi, ta lullube jikinta, tana tafiya tana kallon ƙasa, wallahi ko ɗan iska ne yana jin tsoron yayi mata magana. Amma macen da ta tallata kanta araha, ta zo wajen maza, Buba kwana biyu ban ganka ba, Gambo ina kake ne, ko waya yau ko waya ban ga wayarka ba, ka ji ta shargalle, ke ma kike neman a buga miki waya. Me alaƙa ki da shi da zaki ce buga miki waya? Mace mai tafiya tana cin cingam a bakin titi, jagal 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 kamar kaza. Ba ta da kamewa. Wannan kina buɗe ƙofa ne ga mutanen banza su neme ki. A yau na sha faɗa a karatu na maimaita, saboda rashin kunyar matanmu yau. Rashin kunya, ban ce matan kafirai ba, matan musulmi. Mace ta zauna ta caɓa kwalliya, ta kalli madubi, ta duba kyanta, ta fitar da abin fitina a jikinta, ta sa waya selfie, ta ɗauki hoton kanta, hoto different, wato pictures, hoto daban-daban daban, ta ɗauka ta watsa a Facebook, ta sa a WhatsApp, ta ce son kowa ƙin wanda ya rasa, ga mu a kasuwa.
Tana tallata kanta. Wallahi yanzu ne in na buɗe wayata an na ga dama sai in nuna muku wannan. Mata 'yar musulmi, 'ya'yan musulmi, 'yan mata ko 'yan jami'a ko 'yan gida ko wanda ba sa jami'a, ta ɗauki hotonta tana yaɗawa, wai tana tallata kanta, tana jiran comment na friends, na abokanai, saboda tana da babbar waya. Wannan akwai wulaƙanta kai da ya wuce wannan? Wata mata ta gaya mun tana cewa, malam, wallahi yanzu in ka ga abin da mata suke a WhatsApp, mata aure sai ga ta kwaɓe ta ɗauki hoton kanta ta sa a DP ɗinta, kaga ana ta binta. Kwanan nan wata mata suna rikici da mijinta take gaya mun a waya da kanta, ba murɗar bakinta na yi ba, ta faɗa. Ta ce yanzu nan gashi nan wai tana kawo mun complaint ɗin mijin ne, yana mun kaza, yana mun kaza, yana ta hira da abokanan matan abokanansa, wallahi bai da mutunci, wallahi ni kaza, ni ba zan yadda ba. Gashi nan ni ma yanzu nan na shiga Facebook, in na jefa hotona, wallahi maza nawa zaka ga suna bina, suna ta gaya mun magana, amma saboda kare mutuncin aure na ni bana zuwa na ce kaza, na ce kaza, ni bana biye su. A ashe har zuwa kike kina watsa hotonki a Facebook? Ashe har zuwa kike kina sa hotonki a Twitter, a Instagram? Kina yada hotunanki, ashe har tallata kike, wai ai Allah ya mata kyau, tana da halitta mai kyau, da haka da ta sa hotunanta gashi dai matar aure ne ita, ba a ma gane ita matar aure ne, sai ai ta binta, ai ta binta. A biki, a biki da yake akuya ce ke ai. Wannan abu ya munana wallahi. Al'amura sun canja. Yanzu waɗannan matan da nake baku labari, mata ne tun a lokacin jahiliya wallahi, ba ma musuluncin. Zina aibu ne a wajensu, kula maza illa ce, amma al'amura sun canja. Wannan malami ya ce idza ghaba fiha al-ba'lu lam tafshi sirrahu. Matar kirki ne in mijinta ya, wato idan mijinta baya nan ya tafi, ba ta yada sirrinsa. Ba irin matan nan ba ne kaca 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 surutu surutu, wata ko aku bai kai ta surutu ba. In Allah wato ijarrabe ka da mata mai shegen surutu, sai dai kai ta salatin annabi, Allah kiyaye ka da sharrinta. Wasu yaran tun daga makaranta zaka gane su, irin waɗannan 'ya'yan auren su matsala ne. Surutu raka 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 raka, ba ta gajiya. Don haka mijinta bai da sirri. Duk abin da zai faru wallahi tana kiyaye mutuncin mijinta. Tana jira har sai ya dawo ta ce an yi kaza, an yi kaza. Kuma ba wanda yake zuwa ya bugi cikinta ya ji sirrin mijinta, ba irin ki ba ne ba. Duk ƙawayenki sun san sirrin mijinki. Ba kya kyare mutuncin mijinki. Ki zagi mijin, ki zagi uwar miji. Wani zubin har da uban miji ma ana haɗawa a zaga. Ki zagi ƙannen mijinki, ki zagi yayyansa. Duk dangin mijinki kin gama zage su, duk mutanen banza ne, kuma kina tare da shi kina cinye masa masara da shinkafa. Kin ki ki rabu da shi. Ƙawayenki gaba ɗaya sun san sirrin gidanku. Daidai da adadin atamfofin da kike da shi, ƙawayenki sun sani. Kullum ba ki da aiki sai complain, bai miki kaza ba, bai miki kaza ba, ya miki kaza, ya hana ki kaza. Dan haka gidanki gidan labari ne. Gidanki gidan labari ne. Saboda baki da wayo, baki samu tarbiyya ba. Mata ta ƙwarai, matar kirki, ita ce matar da take tsare darajar mijinta. Yanzu wannan matar da nake gaya muku, abin da ya faru, abin da mijin yake yi, ni na ga ƙoƙarin matar nan ta kiyaye wallahi. Ta ce wallahi malam, saboda fatawa ne nake gaya maka, mijina na kama shi yana soyayya da matar abokinsa. Ta ce da mijinta, amma wallahi malam sai ya tashi ƙarfe kaza, ya ce matan nan mara kirki, ta ce matan nan mara kirki 12 dare ƙarfe 1 sai ta kira mijina a waya. In duba na gani na ga sunanta, ko ɓoye min ma baya yi. Su sha hira, hirar da ni ba zai, ni matarsa ta sunna ba zai yi da ni ba, amma zai yi da wannan matar, kuma wallahi da mijinta. Har tambaya na take, ina mutumiyar?
Ya ɗauki sirri na ya gaya mata. Ta ce wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Amma malam ban gaya wa kowa ba sai kai na kira na gaya maka. Ya zan yi da mutumin nan? Na yi masa wa'azi, na masa faɗa, na ja masa kunne, ya ƙi yadda. Ta ce wasu abokanan nasa ma suna zuwa gidanmu, kuma ni na san yana soyayya da matansu. Ki duba yadda wannan matar ta yi haƙuri ta rufa mijinta asiri. Ba daidai ba ne tabbatar da mutum akan munkari, akan laifi. Amma wani lokacin kakan tsare darajar mutum, musamman mijinka, uban 'ya'yanka. Baka zuwa ka wulaƙanta shi dan sunansa ya ɓaci, zai taɓa 'ya'yanka. Yanzu duk matar da take da mijinta sun haihu da shi, duk lokacin da ta yi wani abu ya taɓa darajarsa, to ya taɓa 'ya'yanta. In za su yi aure sai a ce ai ubansu ne ya kaza. Kamar yanzu misalin matan da suke kai mijinsu kotu, ku je ku tafka shari'a da mijinki har a shekara ana shari'a a kotu saboda matsalar aure, kuma kuna da yara 'yan mata su ma za a yi auren su. To sunan 'ya'yanku zai ɓaci, dan za a ce ayya wannan uwarta fa, uwarta ta ɗauke ta ta kai ta me, wato uwar wannan ta kai ubanta kotu, haka za a faɗa. So ya kamata ku kiyaye, kar ku rinka yaɗa sirrin mazajenku, ku tsare darajarsu, ku tsare kimansu. Kuma maza su ji tsoron Allah, su ma su tsare kimar matansu, kimarsu ta gaya musu magana baka, kimarsu ta rashin sa ido akan tsirecinsu da mutuncinsu. Yanzu har a jahiliya fa, wallahi kafin musulunci ya zo, sun san da cewa kallon mace, mutum ya zauna yana samun majalisa ya zo ya kafa gate, duk matar da za ta zo wucewa yana zuba mata ido yana kallonta, ba sa yi wallahi. Amma mu yanzu akwai layukan da baki saki ba a unguwarku, a garinku akwai titin da baki saki ba, saboda mayu masu kallon mata. An tara yake cewa wa ahuddu tarfi in badat li jarati hatta yuwari jarati ma'waha. Antara ibn Shaddad al-Abasi ya ce ina kame gani na in makociyata ta fito, makociyata in za ta fita, makociya, ya ce wallahi sai in rufe idona, ba zan daga idona ba sai ta yi nisa ta tafi. Mu ko yanzu nan saboda rashin amana ɗaukan hoton matan ma ake yi. Matar wani ka je ka ɗau hotonta, ko ka bi ta, ka bi DP ɗinta inda take abin nan, ka ɗauki hoton kana tarawa, kana kallo, kana jin daɗi. Wata mata ta kawo kuka, ta ce ta je wajen wani likita saboda larura ya kai ta likita fa, wallahi kawai sai ya ɗauki waya yana ɗaukan hotonta. Mata aure. Ta ce likita me haka? Ya ce yau kina da aure ne? Ta ce ina da shi, ina da shi. Ya ce to me? Haka ya yaudare ta, wallahi ya ɗauki hotonta. So muna fatan iyayenmu mata za su kiyaye mutuncinsu, kuma maza ma su kiyaye musu mutuncinsu. Musulunci ya zo ya kare darajar mata, ya tsare musu kimarsu, kuma mu ma wajibi ne mu tsare musu darajarsu, mu tsare musu kimarsu. Ana nuna mun lokaci yayi, zan dakata a nan insha Allah. Abinda na faɗa na daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya rangwanta mana. Gobe za mu ɗora darasi na biyu akan wannan maudu'i na kishi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.